Manzo Allah yana kuskure ko baya yi? Yana yi. Amma ta ina yake yi? Dole a sa kaidi. Akan wahayin da aka yi masa baya kuskure, amma abin da bai shafi wahayi ba, a matsayinsa na ɗan adam yana kuskure. Bari kuma in irga maka kurakuransa ka ji. Lokacin da manzo Allah ya hijira daga Makka ya je Madina, sai ya samu mutanen Madina al'adarsu suna kada kilili ma dibino. Shine a ɗauki hudan dabino namiji a ji a kaɗa ma ta mata, sai ta yi 'ya'ya, ta yi barbara. Ne je same suna ka sai ce, "Ku bari, ba komai bane, ba sai kun yi ba." Shi kenan sai suka bari. Da suka bari, wannan shekarar sai Allah ya jarrabe su, duk dabino sai suka ƙi 'ya'ya. Da suna kaɗawa suna 'ya'ya, bana manzo Allah ya hana su, sun ƙi 'ya'ya. Sai suka zo ka samu maza suka ce, "To, da muna kada kilili a dibinan mu yana 'ya'ya, ka hana mu, gashi kuma bana ba mu kada ba, sun ƙi 'ya'ya." Sai ce, "Ku je ku ci gaba da kada kililinku, antum a'lamu bi umuri duniyakum. Ku koma ku ci gaba da kada kililinku, al'amarin duniya ku kuka fi ni sani, ku je." Me yake nuna wancan umarnin da ya musu kuskure ne? Ga na biyu, wata rana an je wurin yaƙi. Salman al-Farisi dai kun san tarihinsa, yana daga cikin wanda 'yan Shi'a suka yadda daga cikin sabon manzo Allah wanda ba su kafurta ba, Salman al-Farisi. A lokacin da aka je wurin yaƙi, sai manzo Allah, akwai wani tafki na ruwa, sai manzo Allah ya sanya ruwan a gabansa, ga kuma kafurai a gabansa, shi yana bayan ruwan. Sai Salman al-Farisi ya ce masa, "Wannan abin da ka yi shi, shin wahayi ne ko dabara ne na yaƙi, alharbu khudu'a? In wahayi ne, bamu da magana a kai. In ubangijinka ne umarce ka yi haka, wannan kan sabai ba sa ta'aliki, ba sa comment, ba sa cewa komai akan wahayi. Amma in na tsagoran na manzon Allah ne ra'ayinsa, suna da ta cewa. In ubangijinka ne umarce ka yi haka, wannan kan sabai ba sa ta'aliki, ba sa comment, ba sa cewa komai akan wahayi. Amma in na tsagoran na manzon Allah ne ra'ayinsa, suna da ta cewa." Salman Farisi ya ce, "Ya Rasulullah, wannan abin da kai ra'ayi ne daga wurinka ko wahayi ne daga wurin Allah?" Sai manzon Allah ya ce masa, "A ra'ayi ne." Ya ce masa, "To, in ko ra'ayi ne, akwai kuskure. Mu a yadda muka karanci yaƙi a Faris, a Iran, a yadda muka san shi," ya ce, "mu yadda muka san yaƙi shine ka je ka tsallaka ruwan nan, ruwan nan ya dawo bayan ka, saboda idan abokan gaba suka koro mu, mun samu wurin sallah, mun samu wurin sha, mun samu wurin wanka, wanda aka yi masa miki ma'anan zai wanke. Amma muka sa ruwa a gabanmu, to suna kore mu, muna ƙara nesa da ruwa ne, muna ƙara nesa da ruwa, kaga ruwa ya zama nasu." Manzo Allah nan take ce a tashi can can a je gaban ruwan a tsaya, a tura su can, aka bar ruwan menene a baya. Ya bar ra'ayinsa. Ko gane wannan bane? Dubi usarar Badar na uku, lokacin da aka yaƙi na Badar, yaƙi na farko, first battle in Islam, yaƙin Badar, aka je aka kamo bayi sama da 70. Ba taɓa yaƙi sai shi ba, kuma wahayi bai sauka ba. In an kama bayi ya za a yi? Sai manzo Allah dinga neman shawara, yana neman ra'ayi, ya nemi ra'ayin Abubakar, ya nemi ra'ayin Umar, ya za a yi? Sai ra'ayi ya sha bamban. Eh, daman ra'ayi ne, dole a sha bamban. In dai ra'ayi ne, nassi ne, ba a samun saɓani a kansa. Ya shawarci Abubakar, ya dami da su? Abubakar ya ce duk a kashe su, su ne shugabannin ka. Umar kai, ya ce duk a kashe su, su ne shugabannin kafurci. Gashi yanzu mun kama su, in muka sake su za su koma ba su sake ingiza wawaye daga cikinsu su ba sake yakan mu. Mu koya musu darasin da ba za su manta ba, duk a kashe su. Ra'asul kufur, su ne shugabannin kafurci. Sai waiwaya wajen Abubakar ya ce.